Kuma mu dai ba kowa ba ne, mu kuma ba komai ba ne, ko in ce ni mai magana, amma na rantse da zatin Allah, waɗannan mushrikan da ƴan bid'an nan, duk abin da Malam Lawan ya faɗa ba ni na faɗa ba, na rantse da Allah ni na tara in dai muƙabala ne, wallahi dai zan zauna da kowa a cikin su, tun daga babban su har ƙaramin su. Ai ba ɓoye ba ne, ba za ka taɓa samu wani ya fito yana karantar littafin tauhidi a cikin su ba, saboda daman su ruguza tauhidin suke. Ɗabi'ar mu shine daga mun zo kawai karatu muke farawa, amma yau za mu yi addu'a. Sakamakon akwai ɗan uwa babban malami, masoyin Allah, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Malam Lawan Triumph. Ɗazu nake samun labari cewa an gayyace shi ma, ko ma yanzu kusan kwanansa 2 ma. Da ana cewa kamar yau ne za a gayyace shi, amma shi ma kusan 2 days ma yana wajen hannun wanda suka gayyace shi. Allah ta'ala alam ko su wane ne. Fatan mu Allah ta'ala ya tsare masa mutuncinsa, ya tsare masa addininsa, ya tsare masa iyalansa. Na biyu, abin da yake kai na gaskiya, Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa masa. Ko su waye za su gayyace shi, ko ina da a kai shi, Allah ya kasance tare da shi. Allah ya kasance tare da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kasance jarun gare shi. Allah ta'ala ya jibanci ba shi kariya, ya ba shi tsaro da kariya a duk inda ya samu kansa. Kuma mu abin da muke faɗi shine duk wannan alama ce take nuna abubuwan da manya-manyan malamanmu suke hasashe a kai. Amma sai a samu wasu, ko ka ce masu son zuciya ko marasa fahimta, ko kuma 'yan hasada, sun fahimta amma hasada ta sa suke wasu abubuwa. Su ne irin wannan 'yan usulubi ɗin nan. Sai su ce ai babu kyakkyawan usulubi, shi yasa ake kamawa ne. Lokacin da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya ta wannan maganganu na tabbatar da tauhidi da kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala, ɗan ɗariƙun nan haka suka yi ca suna cewa shi maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi. Su waɗannan 'yan usulubin sun ɗauka eh tabbas haka ne, duk da dai cewa mu mun san sun san ba haka ba ne, in ma hasada ko son zuciya ne kawai ta ɗebe su suke mara ma 'yan bid'an nan baya. Wanda tsagwaron tauhidi ke karantar da mutane tsagwaron gaskiya, kuma wanda ba wani mutumin kirki da zai karantar da tauhidi face ya samu tsangwama. Ba wanda ya kai annabi usulubi, imanin mu kenan. Duk usulubinka ƙarya ne, ba kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma a haka da ya je Ta'if, jifansa aka yi, aka karya masa haƙwara. A garinsu inda aka haife shi, horansa aka yi, ana neman sa za a kashe shi. A Madina haka Yahudawa suka yi ƙoƙarin kashe shi, munafukai suka yi ƙoƙarin kashe shi. Duk wannan a ce shi ma bai da usulubi ne. Shi yasa yayin usuluba wannan yanzu su ne matsalan Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya tarwatsa wannan ƙungiyar tasu. Kuma in suna ganin cewa kamar wai wannan abun gata suke ma kansu, sun yaudari kansu wallahi. Yanzu abi ɗaɗɗaya ne ana ɗaukan malaman. Target ɗin 'yan bid'a nan shine duk su kashe malaman sunna. Mu ba ma da kokonto cewa da gangan aka kashe Malam Ja'far, da gangan aka kashe Malam Albani. In banda mu da mu muka tsarkake niyyar mu ma, akwai wanda suke ganin malamin namu ma kashe shi aka yi. To haka 'yan bid'an nan za su bi suna kakkashe malaman sunna ɗaya bayan ɗaya akan dai wai su ba sa so a kaɗe ta Allah. Sun fi so ya zama akwai alloli da yawa. Ba sa so a tsare mutuncin Annabi sallama, sun fi so a haɗa annabi da wasu, wasu ma sun kai annabi daraja. To za su kashe malaman nan, in ba samu daman wanda za su kashe shi ba, sai su masa makirci a kama shi. Kuma in suka duba har malaman su ɗan su uslubin, har akwai malaman su da su ma an kai su ƙara ai cewa sun zagi annabi. Su malaman sun ba su da uslubi ne? Suna da uslubi a gurin su. Mu ma kuma a gurin mu suna da uslubin. Amma me yasa aka kai su? Saboda a gaya musu ba matsalar uslubi ba ce. Matsala ce ta saɓanin addini, saɓanin aƙida. Wannan abun shi yasa duk ake musu abin da ake musu. Amma in suna da hankali, su ba mahaukata ba ne ƴan usluba wannan, tun daga daktotin cikin su har na ƙasan su masu digiri da ɗaya, in dai su ba mahaukata ba ne, yanzu ya kamata su fahimci faɗan ba dan uslubi ake yi ba. Ana faɗa ne saboda a bari a yaɗa shirka, a bari a yaɗa kafirci, a yaɗa bid'a. Kuma shi ma Lawan dole su masa haka, saboda littafin su ya fito yasa yake karantawa. Wanda wannan littafin Ya fi guba barna. Wallahi alazim, a duk guban da ka sani mai kisa bai kai Jawahirul Ma'ani ba. Wallahi bai kai ba. Saboda guba kawai yakan raba rai da gangan jiki ne, iya abin da zai maka kenan. Kawai ya raba ka da rayuwar duniya. Jawahirul Ma'ani kuma zai raba ka da rayuwar lahira ne. Kaga dai mutum in dai ba shaye-shaye yake ba, a ce a bashi zaɓi da abin da zai raba ka da rayuwar duniya da abin da zai raba ka da rayuwar lahira, wanne ka fi so? Gwara a raba ka da rayuwar duniya. Saboda ko ka sha acid ko ka sha guba ko baka sha ba, daman duniya sai ka bata. Amma lahira ita ce matsalarka. Wannan ƴan usulubawan su ne hatsarin ahli sunna, su suke cutar da ahli sunna wal jama'a. Wanda haka gansu yanzu daga wannan fitinan Malam Lawan din. Allahumma sai dai ɗan ɗaiɗaikun su suka fi suka yi magana, amma sauran har yanzu shiru kake ji. A lokacin da wasu sun yi magana, sun fito sun yi ta magana, malamai wanda ba a garin Kano suke ba. Wallahi alazim akwai renin wayo a ciki, kuma abin da ya tabbatar maka akwai renin wayo a ciki. A fa cikin su ne wani fa fito ce ya rantse da Allah ko annabi ya hana su maulidi sai sun yi. Yanzu wannan maganan ga wanda yake da hankali, tataccen hankali, zai fahimci cewa waɗannan masoya annabi ne. Maulidin dan wa suke yi? Ba suna cewa dan annabi ba, to suka ce ko annabi ya hana su da su yi. Kenan yana gaya maka cewa fa daman maulidin fa sun fake da annabi ne, mashehunan su fa suke maulidin. Amma yanzu inda Inyasi zai ce musu ku bari, wallahi za su bari. Shi yasa bai ce maka ko Inyasi ba, amma ya ce ko annabi ya hana su za su yi. Kuma a garin Kano ya faɗa, amma shi ba a gayyace shi ba. Shi yana cikin fantamawansa. A Kano aka samu ne ce in annabi ya zo ya ce zai hana su maulidin Inyasi ko Tijjani, za su take wuyansa. Ba a fito aka rataye shi a bainar jama'a ba. Amma su idan wani malami fito ya rusa bid'ar su da shirkan su, sai su yi casu fito suna zanga-zanga. Amma ahli sunna, musamman ƴan usuluba wannan da yake akwai munafukai a cikin su, sai ga ba za su iya fitowa a yi wani abun kirki ba. Yanda suka yi zanga-zangan nan, mu ba mu yarda da zanga-zanga ba, amma a fito mana a je wajajen su shugabannin, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ɗan majalisa ne, jami'an tsaro ne, a je a musu ca sai an yi adalci. Matsalar nan kan ba na karatu ba ne, na karatu ne, a kira su zo mana, a zo a zauna, menene kuke cewa zagin annabi? Su zo su kare. Adalci kenan. Amma su ba za kira su ba, sai dai a je a ce an gayyaci wani, an je an ɗaure shi, an kulle shi. Su kuma suna ta iskancin su a gari, suna ta fusata Allah, suna ta fusata annabi. Wai yanzu har ka ce wai annabi ko ya hana ka ba za ka kuma ce kai ne kake yawo. Wai wanda kuka zo kuna shigo da wasu iskanci, yana ƙoƙari ya ce kada ku kwatanta annabi da abubuwan da dabbobi ma za su iya yi. Annabi darajarsa, matsayinsa, kimarsa ya wuce na wuce na ku ce ya zagi annabi. Mu mun sani gwamnatin Kano daman tana da rashin fahimta da shi Malam Lawan. Sai dai kawai kyakkyawan zaton da muke yi, shi gwamnan yana da ƙoƙarin kwatanta adalci. Yawa kawai fatin su ba ɗaya ba ne. Kuma duk wani malami dole ya zamanto yana siyasa fa, dole fa ya zamanto yana siyasa. A irin wannan zamanin da baka isa ka faɗi abin da Allah da masa suka ce ba, da a zo a kama ka, to dole ya kai siyasa saboda ka zaɓi wanda ka san za su kare ma Allah mutuncinsa, wanda ka san za su kare manzo Allah sallama mutuncinsa. Kada ka je ka zaɓi kawai wani kawai kwashashe ɗan layi kawai ɗan tasha, ka je ka zaɓe shi. Yawa in ma gwamnati ta sa aka kama shi ko aka gayyace shi, mu mun san kawai influence ne na wasu 'yan siyasa da wasu malamai 'yan bid'a, wasu ma mushrikai a cikin su, da ma kuma shiru, da ma har ma halama haɗin bakin wasu daga cikin wanda suke cewa su Ahlus sunna. Amma da baraka ba abin da Malam Lawan Triumph yake yi, kamata a yi zaman dirshan, ko kuda kada a bari ya taɓa shi, ko kuda kada a bari ya taɓa shi. Wanda zai zauna kan tauhidi. Ya samu lokacin da ake ta wani malamin hawan kawara muke ta magana, suna cewa kare malamin muke, mun kare. Wanda yake kare Allah ka ya cancanci kare shi, wanda yake kare sallama ya cancanci kare shi. Yawa sai dai in kai daman kuma dan tasha dan layi ne, amma in ba dan tasha ba ne, duk surutun mai su zai ce kuna faɗa ne dan kare shafsiyar mutum, ana faɗa dan kare shafsiyar mutum. Mutumin da ya kare zatin Allah, da ya kare shakhsiyar sallama, shine ba za ka ba shi kariya ba kai da ka iya. Haka muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya fito da Malam Lawan Triumph. Kuma mu dai ba kowa ba ne, mu kuma ba kowa ba ne, ko in ce ni mai magana.
Amma na rantse da zatin Allah, waɗannan mushrikan da ƴan bid'an nan, duk abin da Malam Lawan ya faɗa ba ni na faɗa ba, na rantse da Allah ni na tara in dai muƙabala ne, wallahi dai zan zauna da kowa a cikin su, tun daga babban su har ƙaramin su. Ai ba ɓoye ba ne, ba za ka taɓa samu wani ya fito yana karantar littafin tauhidi a cikin su ba, saboda daman su ruguza tauhidin suke yi. Ya su karanta littafin tauhidi? Yanzu wannan littafi, albarkan da Allah ya sa mu littafin, babu ɗayan su da ka zaga yana karantar da littafin tauhidi. Hatta nasu na asha'iran zai wahala ka samu ya fito yana iya abin nan yana karantarwa. Ni billahi lazi da gwamnatin kan za ta yadda, ni wallahi dan duk kowane mushriki da dan bid'a, in dai akan abin da malam ya faɗa ne, na saurara na ji, kuma aqida ta kenan, kuma na fahimta, wallahi zan iya karewa, wallahi zan iya karewa, wallahi zan iya karewa. Ni na yadda in na faɗi a ji a ɗaure ni a rataye ni, ba shari'a. Kada ma a ce an je kotu, wai kafin a ce za a yi wani ɗauko lauya a zo a yi wa kaza kaza, ƙoƙarin lauyan ce wai lalle sai ya bani kariya. Na yadda in na faɗi zama da su a rataye ni, na rantse da zatin Allah a rataye ni. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Kawai su kuna so sai sun ƙare, sun ƙarar da sunna da tauhidi. Ƙarya suke wallahi, wallahi ƙarya suke yi. Yawa, kuma yanzu aka fara. Yawa, wallahi yanzu aka fara karantar tauhidi. Sai an kai karantar da mutane sun fahimci cewa Allah ne kaɗai abin bauta, sai sun fahimci Annabi sallama ne kaɗai ake bi. Duk wani wanda zai zo ya ce ma kai, sai ka duba magana sarrace ta Annabi sallama, amma ta ce ba ko kai watsi da nasa kawai, ka duba annabi kawai, ba ruwanka. Yawa, saboda ba a ta kabari annabi za a tambaye ka, ba za a tambaye ka wannan malamin ba, shi ma tambayar sa za a yi. Yanzu za ka je ka ɗauki nasa. Allah ta'ala ya tsare mana mutuncin mu.